Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. Mai suna 'yar gidan Yadiko na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Anya Abba kana son Najib kuwa? Wallahi bai mutu ba, ku bar ni na je gida. Ku bar ni na je ga ɗan uwana. Rungume shi Abban ya Najib ya yi cikin murmushi ya ce duk sanda nake wa Najibullah Allah ya fi ni son shi. Duk ƙaunar da zan mishi Ubangiji ya fi ni. Ka juya ka ga fuskar shi, juya ka ga irin annurin da ke kan fuskar shi. Najib ya roƙi alfarma kar mu zubda mishi hawaye akan me za mu yi mishi kuka bayan ya nemi kar mu yi mishi. Idan kana son abokinka je ka yi mishi bankwana, da haka za ka nuna mishi duk wata kulawa. Tashi Tashi Mahir, Allah ya amsa. Allah ya amsa da kai baba, ba na jin komai sai abin da ba za a rasa ba. Je ka ka ga amininka wanda ya ce min, Abba na, idan na tashi sai na nemo wa Mahir ɗina matar shi, ko da zan rasa rayuwata a sanadin haka. Abba ina son Mahir gashi mun yi tarayya akan abu guda. Sai dai ni na sadaukar mishi da ita don na san ba matata ba ce ita matar shi ce. Ka ji abin da ya ce to kukan me za ka yi bayan mu ma mutuwar tana kusanto mu. Lamo ya jikin Abba yana zub da ƙwalla shi kenan Najib ya tafi ya bar shi. Yana ji yana gani aka wa Najib sutura aka fita da shi daga gidan. Ajiyar zuciya yake saukewa a hankali ƙarshe ya kwanta a gurin bayan fitar Abba. Barci ne ya soma fusgar shi ya tsinkaye muryar mama tana cewa ba za ki mishi rakiya ba kenan. Ba za ka mishi rakiya ba kenan mutumin da ya mutu da ƙaunarka. Tashi ka je ka ga inda za a saka shi. Ya tafi. Miƙewa ya mama ta taro mishi keken guragun yawo a hankali ta fito da shi. Ammar ya karɓe shi suka fita daga gidan. Mutuwar ya Najib ta karaɗe ko'ina har gurin wakilan sarki ya turo su. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka labarta wa sarki nan ya kira Dadda ya faɗa mishi. Ya ji mutuwar sosai bayan Dadda ya koma cikin gida ne ya faɗa wa mami ita ma ta ji mutuwar don haka suka shirya ranar addu'ar uku za su zo. Haɗa abinci muke irin ta kwaɗayi aka miƙo min wayar Anty Zaituna. Buhaina tana da waya amma ni fir mami ta hana ni riƙe waya. Da ke ni ma ban wani damu kaina ba. Ban takura ba karɓa ne na shiga gaida ita nan take faɗa min rasuwar. Kuka na saka tare da zama a kan kujerar kicin. A birkice nake kuka don na san irin son da ya Najib ya yi min. Ba zan iya mantawa da shi ba. Wasa-wasa mutuwar shi sai da ta sa ni na kwanta sosai har da ƙarin ruwa aka min. Mami bata samu zuwa addu'ar uku ba shi ma Dadda bai samu zuwa ba sai ranar da za a yi bakwai ya zo. Ya musu ta'aziyya a nan abban ya Najib suka ba shi haƙuri da abin da ya faru. Sannan aka ɗauko ya Mahir. Gaisawa suka yi sannan abban ya Najib ya ce baba Sarkin Borno shi ne mahaifin Aishatu. Duk da a gigice yake da maganar mutuwar Najib amma jin wannan maganar ya sa shi ƙara kiɗimewa. Kun same ta ne? Don Allah tana ina? Duk lokaci guda ya jefa musu tambayar shi. Ganin yadda hankalin shi ya tashi ya sa Dadda ya murmushi ya ce tana nan. Ya zuba wa ya Mahir ido sauka a keken ya zo gaban Dadda kamar zai yi kuka ya ce ka gafarce ni. Na san ban kyauta ba na korar ta am. Babana akwai matsala. Dan an samu rubutunka da shaidar ka sake ta. Abban shi ya faɗa mishi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi ba ni na sake ta ba ku yarda da ni. Akan me zan saki abin da nake so ku fahimce ni. Ya faɗa kamar zai fasa ihu. Gyara zama abban shi yayi ya zaro takardar ya miƙa mishi tare da cewa rubutun waye ne wannan? Jikin shi na ƙyarma ya amshi takardar ya ƙurawa rubutun ido ƙwalla ne suka shiga sauka daga idanun shi. Ya kalli Dadda sannan ya fashe da kuka kanshi a sunkuye cikin kuka ya ce rubutuna ne. Tausayin shi ne ya kama Dadda ya gyara murya cikin daddako ya ce ƙwarai rubutunka ne amma kana nufin kai ne ka rubuta mata? Girgiza kai ya cikin rawar murya ya ce ai ba ni da inda zan kare kaina tun daga zahirin rubutuna ne. Sai dai na yi imani da Allah Najib kaɗai zan iya sakarwa. Najib kaɗai zan iya sakarwa Umma Aisha. Bayan shi ko da kashe ni za a yi ba zan taɓa sakin Umma Aisha ba. Kuma iyayena ku ne shaidata da zan sake ta da na yi hakan. Wallahi ba ni na sake ta ba. Duk shiru suka yi ana mamakin al'amarin cike da tashin hankali kowa ke jajanta al'amarin. Ƙarshe ya Dukko suka kira aka yi maganar a gabanta. Allah sarki ya Mahir kowane irin yanayi.
Ya ɗaura kanshi a cinyar Yadikko kan bala'i, take gidan kowa ya tashi ya zauna. Dan Yadikko ta gigita kowa jin abin da ya faru. Gabaki ɗaya abin ya ɗaure wa kowa kai, ƙarshe haka Dadda ya yi musu sallama. Fitar maganar sarki ya yi mugun ɗagawa kowa hankali, ƙarshe ƙiri-ƙiri Umman ya Najib ta juya magana ta ce, wato don Umma suna baƙin ciki da kar ɗanta ya yi nisan kwana shine aka ɓoye maganar sakin har ciwon son Shatu ya kashe mata ɗanta. To in Allah ya so ya yarda Mahir ya rasa Shatu kenan har abada. Hajiya Saddiƙa kan tana gefe tana kallon yadda ake kafta drama. Bayan komawar da gida ne suna zaune, Nafisatu ɗago kanta tai tana duban shi cikin mamaki ta ce, lafiya? Gyara kwanciya ya sannan ya zuba mata ido ya ce, mun yi magana da yaron nan Mahir kuma ya tabbatar min da ba shi ya yi sakin ba. Ai haka ne? Kenan aljanu ne suka sake ta kenan. Gwara ma ya haƙura tunda yana da wata matar. Da wannan damammiyar family. Ban ce ki yi min rashin kunya ba. Dan na lura da ke tsab ki san halacci ba. Sun riƙe miki ‘yar shine za ki saka musu da haka? Idan aka yi bincike aka gano bai da matsala, zan ba shi matar shi. Dan da su ta saba. Ƙarshe dai cakwakiya mai zafi ce ta kafce a tsakanin Dadda da Mami. Lokaci ya tafiyar bazata sosai don har ta kai ana neman shekara guda da bari na gida. Ga mutuwar ya Najib da ta doshi wata kusan 5. Alhamdulillah Sailuba ta haihu ta sami namiji. Ƙiri-ƙiri ya Mahir ya ƙi bata zaɓi. Ƙiri-ƙiri ya Mahir ya ƙi bata zaɓi ya saka sunan Najib, shi ma yana fama da jinyar zuciyar shi ne. Ranar suna zaune mama ta dube shi, Najib ƙarami na hannun shi ta ce, zama za ka ci gaba da yi a keken guragu, ka tashi ka je ka nomo matarka a Maiduguri. Shiru yayi yana kallon mama, sun kuyar da kai yana kallon fararen kafar shi sannan ya ce, mama na, kina ganin har yanzu da aurenmu da ita? To kai ne ka sake ta kenan? Ta jefa mishi tambayar. Girgiza kai ya cikin sanyin jiki ta ce, tashi za ka yi ka je neman abin da ka fara. Ɗaukar Najib ta yar za ta shige ɗakinta ta ce, shawara na baka ba umarta ba ce. Ka yi dubi da zuciyarka. Mun bayan ta yi da ido ƙwalla ya cika mishi ido. Tun daga ranar ya Mahir ya fara koyon tafiya saboda kwanciyar da ya yi ƙafar shi ya yi sanyi. Alhamdulillah a wannan shekarar na gama secondary school cike da murna na dawo Naija hutu ni da Buhaina. A lokacin na ƙara girma sosai ga wayewa da ya shige ni tare da nutsuwa. Ƙoƙari mami take gurin koya min ɗabi'ar gidan sarauta kama daga magana, tafiya kai da duk wasu abin da ya shafi masarauta. Duk cikin hutun da na zo yi na wata 2 zuwa 3. Lokacin da hutuna ya ƙare ne muka koma inda na fara karatu a jami'a, inda na zaɓi karantar law don shi ne nake ra'ayi kuma Dadda ya goya min baya. A cikin watannin da ya yi za a iya cewa komai ya tafi mishi daidai sai shirin tafiya Maiduguri tunda don haka Hajiya Saddiƙa ta koma gurin bokanta aka sake murje ta, amma abin da ya faɗa mata sai da ya saka ta kuka. Yaron nan babu abin da zai faru da shi saboda yana cikin kariyar addu'ar mahaifiyar shi. Inda za a samu matsala sai ta gurin uwar yarinya kamar yadda na ce muku tun farko. Da takaicin haka ta bar ƙauyen. ‘Yan tagwayen mami sun girma su ma fa a yanzu ba ni da wani matsala sai ta likita na. Tsaf ya shirya ranar Juma'a ya nufi Maiduguri.
Binta duk ta kiɗime ta razana da abin da mama ke shirin faɗa. Murmushi ta sannan ta ce, kwantar da hankalinki. Ammar nake neman alfarmar ki aure shi. Duk da na san tsiran ku babu yawa, na yi imanin zai riƙe ki da daraja. Kifa kanta ta yi a tsakanin cinyoyinta tana hasashen yanayin matashi ɗan shekaru 26, ita kuma tana neman 24. Amma idan da za su haɗu anti yake ce mata. Ɗalibi a injiniyarin ya kammala digiri ɗin shi na farko a jami'ar ATBU, yanzu yana haɗa na biyu ne kuma ba laifi yana kasuwanci. Bayan karatun dan shi ne yake kula da gidan man abbansu wanda yake Miri da wanda yake Inkil. Matashi mai ji da kanshi. Kukan Nana suka ji yasa ta ɗago kanta cikin isa mama ta ce, wuce ɗakinki. Ba musu ta shige ɗakin, cogewa Umma ta daga bakin ƙofa ta ce, ke Binta, zo ki ba wa Aisha nono. Babu ne a ƙirjinki, ki ba ta mana. Na yaye ta don ina son ni ma nan da kwanaki ta haifa min jikoki masu albarka. Kuma ba za ta ba ta nono ba don ba na son ɗana ya aure ta. Da kwantattun nonuwa ki je ki ba ta naki da suke manne.
Kai.
Ke ki je ki bata mana, na yaye ta, don ina son ni ma nan da kwanaki ta haifa min jikoki masu albarka, kuma ba za ta bata ba. Dan ɗana nake so ya aure ta. Ki je ke ki bata. Mama ta faɗa, ni Safiya ba na son fitina, ta yaya yarinyar da ko suna ba a ba za a tsige ta a nono, yaushe ma Najib ɗin ya rasu da za a fara maganar Binta ta yi wani auren, ni kan ki barta ta bata kawai. Sai ki yi kuma, mama ta bar falon. Abu kamar wasa sai gashi har da Yadikko da Abban ya Najib shi ma da ya ji kan magana ya ce ta je ta riƙe bebin. Abin dariya Yadikko ma ta goya wa mama baya. Da ƙyar Abban ya Mahir ya tanƙwara mama ta amshi bebin Binta ta bata. Tunda muka yi magana da mami bata sake min magana ba, amma muna gaisawa da dadda. Gefe ɗaya kuwa karatuna nake a nutse. Zaune take a gaban dadda cikin kulawa ta ce, "Daddan yara." Ɗago kan shi ya kalle ta sannan ya maida kan ƙaramin littafin da ke hannun shi ya ce, "Mhm. Dama akan Khadija ce da Annur." Shiru ta tana nazartar fuskar shi a nutse. "Ina jin ki," ya ce mata a taƙaice. Gyara zama ta ce, "Tun haɗuwarsa a can yake bi na da maganar yana son ta. To yanzu na tura shi su yi magana da ita, ta yi mishi rashin kunya. Ko za ka saka baki don har Hajiya Hauwa da ta tabbatar min da ya sanar da Zanna." Shiru ya yi ko shi ne dalilin da ya sa Zanna ya mishi magana a fada ɗazun. Takaici ne ya lulluɓe shi ya juya gare ta ya ce, "Ita yarinyar ta ce miki ta amince ne?" "A'a, sai ma rashin tarbiyya da ta nuna min ita mijinta take so. Ko ta ya za ta koma bayan saki uku ya mata?" Tashi yayi ya zauna sosai sannan ya ce, "Maganar gaskiya yaron nan ba shi ya sake ta ba. Don haka ki bar maganar Annur, idan yaron ya zo za mu tura shi Sudan ko idan ta zo hutu na kira shi su daidaita." "Ta ya hakan zai yiwu bayan ka san zubewar mutunci ne sakin mace a cikin masarauta irin haka?" Ya yi haƙuri mu bar maganar ta auri Annur, da ni da ke waye shugaba? Ya jefa mata tambaya tare da tsare ta da manyan idanun shi. Alamun babu wasa a cikinta tare da tsuke fuska. Sunkuyar da kanta ta tare da fashewa da kuka, share ta ya ci gaba da aikin shi. Yana jin kukanta da yake yakushin zuciyar shi tare da cizon duk wani zaren sadarwar jikin shi. Take zuciyar shi ta dumbatsa da tsanar kukanta. Ya ajiye littafin ya janyo ta jikin shi cikin manyantaka ya samu nasarar goge laifin shi. Ita kuma ta yi amfani da damar ta gurin kafa mishi ra'ayinta. A ɓangaren ya Mahir kuwa bin diddigin bayan gidan ya yana tambayar su cikin hikima amma suka ki faɗa mishi. Haka ya yi ta bin sa amma babu wani labari. Wato abin da ya faru kuwa, Mami ce ta tara bayan gidan maza da mata ta yi musu kashedin kar ta kuskura ta ji wani ya faɗawa ya Mahir inda nake. Shi yasa ba su faɗa mishi ba. Cikin ikon Allah ranar ya je aiki ta lambu ne ya ga Kairat tana karatu. Nan tana ƙoƙarin ta yi aikin da aka ba su. Ganin yadda take ta yaga takardun cikin jin haushi shine ya shiga gurinta ya ɗauki littafin ya shiga dubawa. Karɓar fen ɗin ya shiga rubuta mata amsa har ya gama sannan ya bar lambun. Bin bayan shi ta da ido ta duba abin da ya yi mata sai ta ga tabbas aikin da ya dace kenan. Tashi ta da sauri ta bi bayan shi, babu shi babu alamar shi, takaici ne ya kama ta. Ta dawo tare da tattara gurin. Shi ma dalilin shi na yin hakan don matuƙar ya tsaya ta yi mishi godiya ba zai samu abin da yake nema ba. Shi ya sa ya bar gurin. Zama na ina kallon laptop ɗina kamar wata wawuya. A hankali na shiga neman Facebook. Ina samu sannan na ɗaura username ɗina inda na sa Ayushmir. Ina gamawa ya buɗe min, jikina na rawa na shiga neman abokai. A tsorace na saka Dr. Mahir Gumau. Da ƙyar na same shi a hakan rabon shi da Facebook kusan shekara ɗaya da rabi. Ƙwalla ne suka cika min ido da na ga hotonmu da shi na ƙarshe da ya ɗaura ina sanye da kayan. Hular sanyi ce a kaina sai gashina da ya sauka har kafaɗa. Fuskar mu a kife yake da juna, ina dariya ya ɗauke mu. A ƙasan hoton ya ce, "Ita ce farin cikin Gumau." Sai wanda nake bayan shi ina dariya ya ɗauka da wanda na ɗauki dutsen ƙanƙara ina watsa mishi a ƙasar. Wannan ya ce, "Ya Allah ga baiwarka nan, Ubangiji ka ba ta lafiya." Album ɗin shi na shiga hotona ne a cike tun daga na yarinta har wanda nake rawa da su faratu a ƙasarsu. A ƙasansu ya rubuta, "Can you imagine she can talk to animals and sing and dance with them, she my everlasting." Kuka na fasa da ƙarfi ina cewa to To me yasa ka sake ni? Laifin me ne maka? Idan ni ce farin cikinka to me ya laifina, dakta? Haka na ci kukana na gode wa Allah, ina matuƙar tausayawa kaina wannan masifar. Da gudu Sailuba ta shiga ban ɗaki ta ce, Hajiya lafiya? Kuka ta fasa ta ce, wallahi na kwato jaraba sanadinki. Ki ga yadda wasu abubuwa suke zuba a jikina. A tsorace Sailuba ta yi baya don ƙarni uwarta take yi. Toshe hancinta ta yi ta ce, Hajiya to wari kike yi? Ki gyara jikinki mu je asibiti. Tana gama faɗa mata haka ta fito da sauri. Ƙafarta a buɗe haka ta fito bayan ta cusa fat da pant suka nufa asibiti. ‘Yar ke tuƙi, uwar na baya. Ko da suka isa asibitin, abin mamaki an duba ta babu komi. Hasali ma normal suka ganta, ita kuma tana jin ta ba lafiya. Haka suka mata ‘yan rubuce-rubuce suka sallame ta. Suna isowa gida ta shige ɗaki ta kwanta tare da fashewa da kuka. Ji ta yi ana buɗe zaninta. A firgice ta buɗe idanunta bata ga kowa ba. Gyarawa ta yi ga Sailuba ta shigo ta ce, Hajiya baki faɗa min ta ya aka yi aikin sakin Hajiya baki faɗa min ta ya aka yi aikin sakin ya warware ba. Ƙurawa Sailuba ido ta cikin tashin hankali ta ce, idan na faɗa miki kin rasa Mahir kenan. To ai a halin da nake ciki daidai da na rasa shi ne. Ta faɗa wa uwar a tsawace. Kuka ne ya ƙwace wa Hajiya Saddiƙa gami da hantsilawa gado. Aka shiga bincike kayanta sai da aka mata tumɓar sannan ta shiga nishi tana ihu. Tsoro ya sa ‘yar fita a ɗakin tana jin uwar na cewa, wai meye na muku ne? Wannan wani irin masifa ne? Ku ƙyale ni mana. Waye ne kai da kake zalunta ta? Duk sauran yaranta suna ji babu halin shiga ɗakin sun cure guri guda. Boka ne ya bayyana a kanta zigidir yana lashe baki da lumshe idanun shi. Alamun daɗi na kai mishi. Ihu ta saka tare da kai mishi duka, ya saka hannun shi ya shaƙe mata wuya. Shigowa Faruk ya a bige yana layi. Jin kakarin uwar shi ya sa shi faɗawa ɗakin a guje. Gaunin wani ƙato a kanta ya sa shi juyawa zuwa waje ya kinkimo wani ƙarfe wanda aka ajiye. Ya zo ya samu kan bokan nan ya ƙwale shi. Ihu ya fasa tare da ɓacewa a ɗakin. Abbansu dama maganar Binta ne nake son mi da kai. Ajiye remote ɗin TV yayi ya kalle ta ya ce, ina jin ki Safiya. Shiru tai tana tunanin yadda za ta fara, can ta ce, dama na ga dacewar Ammar ya auri Binta ne, tana da nagartaccen hali kuma 'yarku ce. Ƙura mata ido ya sannan ya gyara zaman shi ya ce, insha Allahu baki da matsala da ni, an gama komi. Bata yi tsammanin hakan daga gare shi ba, dariya tai ta ce na gode. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.